Kafa Najeriya babu mutumin da ya fi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yawan ƙuri'u da kuma yawan ƙuri'un da jihar Kano ta ba Asiwaju Bola Ahmad Tinubu a halin da aka yi zaɓe wancan lokaci. To abubuwa sun ta faruwa, suna ta faruwa, yana ta kawaici, yana kau da kai. Mu mun gane cewa gaskiyar magana idan shi haƙurin sai yana da haƙuri da yawa, mu haƙurin mu gaskiyar magana haƙuri. Tunda gaskiyar magana shi ba sahabi ba ne, shi ba a wannan ba ne. Mu kan mun gane cewa mu ba masu mai ba abin nan ba ne, ba daidai ba ne wannan hakurin nashi ya yawa. Shi za mu ga sai in ta kiraye kiraye lalle lalle sai ya hakura ya haɗe da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tunda shi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso jigo ne, uba ne a cikin jihar Kano da Najeriya. Duk abin da ka sani Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zai yi. To ne dai sunana Bashir Yan Nono kamar yadda aka sani, mutane kuma suna kirana da Rumfa Shashirgi na Gawo na Garu.
Zuwa yanzu wanne hali ake ciki ne game da kiraye-kirayen da ake wa wato shi tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna na cewar ya zo ya bi tafiyar Kwankwasiya? Kusan za a iya cewar kwanaki 5 kenan ana ta wannan kiraye-kirayen amma ba a ji ɗuriyarsa ba. Zuwa yanzu a wanne hali ake ciki?
Ka san da 'ya'yan magana suka ce wai me aka shuka a nan? Rashin haƙuri ne yake sawa mutane suke ta cewa me aka shuka. Idan suka haƙuri za su ga abin da aka shuka kuma zai nuna shine da Allah. Kamar yadda ka sani, gaskiya ne mutane masoya da Nasiru Yusuf Gawuna suna ta kiraye-kiraye don ganin cewa ya barranta kansa daga cikin watan jam'iyya tamu ta jam'iyyar APC bisa dalilai da dama wanda Allah subhanahu wata'ala shaida ne, al'ummar jihar Kano shaida ne. Kamar yadda ka sani, kaf faɗin Najeriya babu mutum ɗaya tilo wanda yake cikin jam'iyyar APC wanda ya takarar gwamna wanda ya samu ƙuri'u sama da 800,000 da motsi, wanda idan ka ɗauki kabibi al'amarin siyasa da yanayin zaɓe wanda ya gabata na shekara 2023, banda mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, kafa Najeriya babu mutumin da ya fi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yawan ƙuri'u da kuma yawan ƙuri'un da jihar Kano ta ba Asiwaju Bola Ahmad Tinubu a halin da aka yi zaɓe wancan lokaci. To abubuwa sun ta faruwa, suna ta faruwa, yana ta kawaici, yana kau da kai. Kamar yadda ka sani, a ka'idar jam'iyya ko ta mulki, duk lokacin da aka ce ɗan takara a jiha ya shiga zaɓe, Allah bai bashi nasara ba, kuma har Allah subhanahu wata'ala ya sa aka kafa gwamnati ta federal government, majoratin waɗanda suka yi takarar nan tare dukansu wallahi Allah shaida ne, al'umma shaida ne, babu wanda ba a ɗauko an masa minista ba, babu wanda ba a ɗauko an makala shi a gurin da zai taimaki al'umma ya taimaki kansa ba, banda Nasiru Gawuna.
To amma ba ka ganin cewar watakila gwamnatin tarayya ko tana yi musu wani shiri ne a ɓoye na musamman?
A shekara ɗaya, a shekara biyu, a shekara uku ana maganar kakar zaɓe, wanne irin rashin haƙuri ne? Wanne irin haƙuri ne bai ba? Ai ina ga maka har yanzu, ina ga maka shi har yanzu bai furta wani abu ba. Amma mu masoya magoya baya mu muke ta kiraye kirayen lalle lalle sai ya bar wannan jam'iyyar. Kullum muka je gaban sa gaya mana ke cewa ku yi haƙuri, Allah baya bacci, Allah baya sabon aiki. To amma mu mun ga mai cewa gaskiyar magana idan shi haƙurin sai yana da haƙuri da yawa, mu haƙurin mu gaskiyar magana haƙuri. Tunda gaskiyar magana shi ba sahabi ba ne, shi ba a wannan ba ne. Mu kan mun ga mace mu ba masu mai ne ba abin nan ba ne, ba daidai ba ne wannan hakurin nashi ya yawa. Shi za mu ga sai in ta kiraye kiraye lalle lalle sai ya hakura ya haɗe da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tunda shi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso jigo ne, uba ne a cikin jihar Kano da Najeriya. Duk abin da ka sani Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zai yi.
Yanzu wane hali ake ciki? Ya amsa wannan kira naku ne ko kuwa?
Eh, da dukkanin alamu cikin kudurar Allah, alamu muna yana nuna mana cewa ya amsa mana kiran. Alamu ne yake nuna ma, amma har yanzu bai tabbatar mana cewa ya amsa mana ba, amma dai mu mun ga alamun cewa da izinin Allah alamu sun fara tabbata, sun fara nuna mana cewa zai amsa mana kiran al'umma da masoya suke masa domin ya bar watan jam'iyyar ya dawo cikin jam'iyyar Kwankwasiya ya haɗe da Rabi'u Musa Kwankwaso, inda nan ne ake kalami ɗaya ba a kalamu barkatai.
To amma wanda irin alamomi kuke gani kamar cewar zai amsa?
To ai barkaji, ai duk kira kirayen da muke yi idan ba zai amsa mana ba ai zai kira mu ya ce mu daina kira kirayen nan. A gane dukkan shi kansa bai kira mu ba, makusantansa na kusa ba wanda ya ce ku bari. To ga wannan za mu iya tabbatarwa da cewa alamu ne na ya yarda ai wannan da wannan kira kira da muke shine gaskiyar zance.
To rahotanni suna cewar akwai nema da ake ta yi masa ta wayar tarho domin ganin cewar an tattauna da shi musamman daga fadar shugaban ƙasa.
Sabida a dakatar da shi kada ya bi shi Kwankwaso. Shin ku da kuke tare da shi kun san da haka?
To mu a matsayin mu na makusantansa, kamar yadda ka gani ka ji, mu ma haka muka ji, haka muka gani a jaridu suna ta rubutawa. To amma dai su wannan yan jarida suka rubuta, suke ta wani rubuce rubucen, tunda kai ma dan jarida ne za ka iya tuntuɓar suka ji me gaskiyar magana, shin gaskiya ne an kira shi ko ba kira shi ba.
An gudanar da babban taron jam'iyyar APC na ƙasa. Kamar kun samu kun halarci taron da shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna?
Eh, ai ka san shi tunda baya kasa ai lokacin da aka yi wannan taro, tunda baya gari ya ga babu ba da ce yana gari ne shine zamu iya tabbatarwa zamu iya zuwa ko ba zamu iya zuwa ba. Amma tunda kaga shi baya kasa, kaga mu ba za mu je ba tunda shi jagoran mu baya nan. Tunda da yana kasa ne, da yana gari ne, ga na san lalle in ma zai je ko ba zai je ba, a nan ne zamu iya.